الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan gabatar da gaisuwar musulunci, insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka saba kowane yammacin Litinin muka haɗu wannan masallaci na Abu Huraira domin mu yi bitar littafin Bulugul Marami na Ibnu Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Yau ma wannan yammacin na 13 ga watan 5, watan musulunci, shekarar musulunci tun daga hijiran ma'aiki daga Makka zuwa Madina zuwa yau shekara 1440 da nawa? Eh? Da biyu ko? Muna daidai da yammacin 28 ga watan 12 miladiya 2020. Insha Allah za mu dasa karatunmu na yau akan na satin da ya gabata. Kuma muna cikin babu taflisi wal hajar, babin da ke bayani akan taflisi. Taflisi muka yi magana akan in bashi yawa mutum yawa aka yi mai wawusa, amma ba kowa adda iko mai haka nan ba, alkali ɗaya adda ikon kiran mutum a kai ƙara ya dakatar da jujjuyawarsa cikin dukiyar shi, sayarwa ko wani makamancinsu. In dukiyar tana da yayyalwa ba ta yi ƙarfin basussukan ba, sai a tara dukiya a sayar a raba ma waɗanda suke mabasanta. In ko ta yi ƙarfin basussukansa, to shi kenan ba za a yi mai taflisi ba, don an san koyaushe sai dai a cilasta mai ya biya, amma ba a yi mai taflisi in dukiyar shi ta yi ƙarfin bashi. To kuma da bayanin hajar, sha makace mutum tsakanin shi da kyakkyawan tasarrufi ga dukiyar shi, idan haƙoƙan mutane sun ratayu gare shi, sai a hana mai sai da kayayyakin shi ko wani makamanci wannan. Wannan shine darasin da muka yi hadisi biyu shekaran jiya, Allah ya kaddari lokacin mai halinai. Muka tsaya layyul wajibi yuhillu irdahu wa uqubatahu, jinkirin biyan bashi mawadaci yana halatta irlinsa, a ci mutuncinsa, a yi mai faɗa mai maganganu marasa daɗi. Yana halatta a ci kwalarsa, wa uqubatahu kuma yana halatta a yi mai uquba, a yi ƙara ta yi a tsare shi. Wannan shine darasin da muka yi shekaran jiya. To yau kuma za mu tashi hadisi na 866. Aka cewa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, an samo daga Sa'ad bin Sinan wanda aka yi sani da Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki ya yarda da shi, kala ya ce usiba rajulun fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi simari nibta'aha. An samu wani mutum da kariyar bashi a kansa a zamanin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam fi simarin ibta'aha, cikin wasu ƴaƴan itace da yayi ciniki, sai Allah ya kaddari aka samu lalacewa waɗannan abubuwan, sai bashi ya kare kansa. Faka sura dainuhu, sai aka ce sai ba da labari Abu Sa'id ya ce sai bashin sai ya yawaita ƙwarai da gaske. Da manzon Allah ya samu labarin haka, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce tasaddaqu alai. Yadda ya ci sahabbai ya ce kuwa ne sadaka. Kun san ana iya umarni da a yi sadaka ga wani matsacce. Allah ya ce la khaira fi kasirin.
لا خير في كثير من نجواهم بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala ce babu alkhairi cikin mafi yawan ganawar mutane, taron da suke su keɓanta su gana, babu alkhairi cikin mafi yawa, bai ce duka ba. Ya ce illa man amara bi sadaqatin, sai taron da aka yi, gana da aka yi don a yi umarni da sadaka, aw ma'rufin, ko taron da aka yi don a yi umarni da abin da aka san an bari na ma'ruf, a yi umarni da shi, aw islahin bainan nasi, ko aka yi kira mutane don a yi sulhu tsakanin wani ɓangarorin mutanen da harkar kasuwanci ya shiga tsakanin suka rabu, ko siyasa, ko kuma mu'amalar zamantakewa. Allah ya ce waɗanga uku, wa man fa'ala wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata ɗayan waɗanga abubuwa, ya kirayi mutane a taro don sadaka ga wani wanda ya cincinta ai mai sadaka, ko don umarni da abin da aka sani na shari'a, ko don sulhuntawa tsakanin wasu mutanen da suka samu matsala. Allah ya ce fasaufa ibtigha, yayi haka yana mai neman yarda Allah. Allah ya ce fasaufa nutihi ajran azima, za mu bashi lada mai girma. Kenan nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni, ya ce tasaddaqu alaihi, ya tara mutane ce ku yi sadaka kan wani bashi ya kare akan sa. Ashe musulunci mu addini ne mai karimci. In mutum aka ga yana kiza kiza, faɗi nan tashi nan bi na halaliya, sai Allah ya jarrabe shi bashi ya kare a kansa, taimaka mai aka. Bai kwanta ya yi roƙo ba, wajen faɗi tashi ya ga ya samu abin da ya lalura gida ne ya tanyi addinin, sai ya samu kariyar bashi. Ba gunewa aka ce dan nema ai dama mun faɗa mai ba haka. Kowa ka dariyar ɗan uwa ne kan wata musiba, sai ɗan uwa ne ya samu mahita abin da ya rafke bisa kanshi. Kowa hadisi ne. Duk mutumin da ke ganin ɗan uwansa ya samu wata baliya ya murna, to wallahi kul ba daɗe sai Allah ya hitar da ɗan uwan nan nashi ya jarrabe shi da wannan matsala. Don haka mu kiyaye, kun ga nan abin da manzo Allah ya umarni a yi sadaka kan wannan mabasan shi. Aka ce fata saddakan nasu alai, mutane suka yi sadakoki a kan shi, kowa ya kawo abin da yaka iyawa gwargwado. Lokacin manzo Allah babu yawan dukiya ƙwarai, ba irin yanzu ne ba. Aka ce amma wallam yablughu zalika wafa'a dainihi, abin da aka neman wani taimako bai kai abin da zai biya ba su sukan shi ba. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya ce li gura ma'aiki kamar basantansa, ma'ana masu bin sa bashi, ku zuma wajattum, ya ce ku karɓi abin da kuka gani ya bayyana gare ku yanzu. Walaysa lakum illa zalik, ba ku da hujja ku neme shi da wani abu ba ce wannan abin da kuka gani yanzu an taimaka. Wannan hadisi aka ce rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito shi a cikin ingantaccen littafin nan nashi. Ya yi lokacin bashi ya kare babu wani abu, mutane sun kai koke, shi yasa manzo Allah ya ce a taimaka mai. Da aka taimaka mai sai ya raba shi ga mabasanta. Sai ai kamar ai mai ya samu dukiya, ai mai taflisi. Sai aka ce duk abin da za a raba dukiyar gwargwado, ba za a ba wani a biya shi haƙƙinsa ba. Mun gama da wannan matsalar. In ka samu dukiyar ka tabbatacciya, baka amshi wani abu gare shi ba, ka samu kayanka wanda suke baka amshi komi ba, sai a ce ma ba su canza ba, sai a ce ɗauki abin ka yi gaba. Amma in ka iske abinka ya canza ko ka ɗan amshi wani abu, to kai da mabasanta kun zama jan uwa. In mutumin nan ya rasu kuma yanzu ka zama ɗan uwan mabasanta, ko da ka samu hajarka sai dai a baka kuɗinka, mabasanta su sai suwa, saboda yana yiwa lokacin nan ta yi amfani gare su bisa ga kuɗin. To shine nan ga sai manzo Allah ya raba musu wannan abin da ya ce kuma ba ku da wannan haƙƙi na ku neme shi da wani abu. Wannan ya gwada muna idan aka wa mutum babu dai mai taflisi sai hukuma. Lokacin manzo Allah shine hukuma sallallahu alaihi wasallam. Talaka ba shi taflisi ga dan uwansa. Mutane ba su taruwa su kai kayan mutum kasuwa su ba su yi haka nan. Hukuma ɗai ka ɗauka abin nan, talaka bai ɗauka hukunci ga hannun shi. Don haka ba mai ikon sai da kaya ɗai, kuma ba a son kamuwa ka ce ka ɗauki mota ta yi.
Ko wani makamancin su ba a so kai ga hukuma ta shiga ta yi abin da addini. Kamuwa ba ta da kyau. Manzo Allah ya zargi mutumin da zai wa dan uwansa kamuwa, ba ta da kyau, ka ai kamuwa. Wannan ya gwada muna ba yau an ka saba cin bashi ba. Bashi halal ne mutum ya ci bashi, don gashi manzo Allah bai zarge shi akan cin bashin nan ba, bai zarge shi ba. Ya halatta ka ci bashi, illa ka ci shi ta hanya mai kyau wanda kake da burin ka samu abin da ka karfafu da shi ka taimaki addininka. Idan haka ne kana tare da mai taimako daga Allah madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala. Binda abba a so bashi na almubazzaranci ko kuma bashi na son kamala. Bashi na son kamala, ka je ga baki albunukun rabawiya, bankunan da ke kuɗi da ruwa, ka amshi kuɗi da nufin kai gida kuma baka rasa inda kake zaune da iyalinka ba, wannan haramun ne. Ko kuma amsa kuɗi ga banki bunukun rabawiya ka je ka sai mota mai tsada, wannan shi ma
Ci gaba. Ci gaba.
Wayan ce nan tsaya ne ko?
Okay.
Wannan abin, irin waɗannan wannan abubuwan bukatu ba su sa mutum ya ci bashi wanda ake kuɗi da ruwa a cikinsa. Sayan mota don wani mate ɗin shi ya yi mota babba, ko kuma yin gina don wani mate ɗin shi ya yi gida, yana da ɗan gida ne na rufin asiri, ba zai cire ba don irin abubuwa na kamala ba. Ina fatar an gane. Amma ad-darura tubihul mahzurat, lalura wadda ba makawa, jinya zaka, tana halatta ka ɗau bashi saboda ka je ka nemi magani ko kuma makamanci haka, lalura wadda ba makawa ta rayuwa. Amma da irin abubuwa na kamala ba su sa a ɗauki bashi. Don haka ya gwada mana bashi dai abu ne halattacce mutum ya ci. Manzo Allah ya yi faɗaitarwa cewa duk mutumin da ya ci bashi yana da nufin biya, addallahu anhu, Allah zai taimake shi ya biya. Wanda ya ɗauki bashi akan biyan rashin biyan mutane, rashin niyya, kuma Allah zai kawo talafa. Don haka nan mun fahimci wannan, kuma mun fahimci ba gare mu farau ba bashi ya kare ga mutum. Mutanen kirki ne, sahabban da Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi, amma Allah ya jarrabe shi da karyan bashi. Don haka mutum bashi ya kare kansa ba faɗuwar girma ba ne, kaddarori ne suna iya cimma kowa, ba zai iya zama abin suka ko aibantawa ba. Ina fatar an gane. Wannan hadisi ya gwada muna in aka wa mutum taflisi, gobe ba ku sake ganin kayanai ku kai shi kotu, amma kuma bashin bai kare a kansa ba. Ba ka gani na ya sake samu wani abu ka ce ka kai kara ka ce a sake amshewa, baka da wannan dama. In an ka haɗa duk abin da aka gare an ka sayar an ka raba muku kowa gwargwadon abin da ya cincinta. To gobe ko ka gana ya samu wani ranci ya kama sana'a, kuma ba za ka dawo ka kai shi kotu sai an amshe an baka ba. Shi manzo Allah ya ce wa khuzu ma wajadtum, ku karɓi abin da kuka samu yanzu, amma wa laysa lakum illa zalik, ba ku da wani abu in ba wannan ba yanzu. Gobe ko kun ganai ba za ku yi kara tai ba. Amma bashin kuma bai sauka ba gare shi ba. Shi shari'a tana neman shi da in Allah ya kore mai wata falala ya bi ku ya biya ku sauran hisas na kasusuwan da suka rage na haƙƙi akan wuyan shi, ana son ya biya. Wannan bai hukuncin alƙali bai sauke, bai halatta haramiya. Hukuncin da an kai yanzu an ka ce ba ku da ikon ku kan mai, ba shi kenan ya ci bulus ba, dukiyoyin ku duk sun halaka. A in gobe ya samu kuma hanke ne ya biya ku, amma abin da gatan da ya samu kariya, hukuma ba ta kama shi ta sake amsa wani abu ta baku. Wannan shine abin da hadisi yake karantar da mu. Allah ya samu dace. Hadisin mu na gaba aka cewa an ibni Ka'ab ibn Malik an abi, an samo daga dan Ka'ab dan Malik, Allah shi yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hajara ala Mu'azin. Manzo Allah yayi hajaru akan Mu'az bin Jabal malahu, dukiyarsa, wa ba'ahu fi dainin kana alaihi, ya sai akan wani bashi wanda yake a kansa. Kaga Mu'az mutumin kirki ne. Manzo Allah ya yabe shi, kana Mu'azun ummatan, Mu'azu shi kadai matsayin al'umma yake. Sahabi ne, tun manzo Allah yana da rai yake naɗe kafa ya karantar da mutane. Tun manzo Allah yana da rai naɗe masallaci, manzo Allah ya zama ce ya karantar da mutane. Don haka mutum ne wanda kuna da tarihi an aike shi ƙasar Yamal karantarwa. Manzo Allah ya ce ya Mu'azu, innaka ta'ti qauman min ahli kitabi, falyakun awwal ma tad'u ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, fa inhum ajabuka lidhalika fa alimhum Anna Allah qad iftarada alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal layla. Yace fa in ma da'uka lidhalika fa anna Allah qad iftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Manzo Allah da ya aika Yaman saboda malami ne. To shine kuma gashi zaman shi malami babba yardadde gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk bai hana kuma bashi. Kun ga kenan arziki bai da alaka da imani ko kafirci, ko ba haka ba? A suratul Ra'd Allah ya ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Amma su kafirai.
وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Kaga wannan yana nuna dukiya ba ta da alaka da imani ko kafirci. Mumin yana iya zama talaka ƙwarai, ba don kiyayya ba, don ɗarwaya da soyayya. Manzo Allah ya ce wa da kasan makiyayi na tsare dabba ta daga cin mugun haki da shan buggan ruwa, waɗanda suka yi kiwo sun sani. Yanzu haka nan duk makiyayin ƙwarai bai son shanu ne su sha ruwan ga na gishiri na tafukan ga masu gishiri, matsala gare su. Da damana ta yi wata rashin lahiya za ta kama bisa shekka, sai dai ka koro shanunka su taho gulbi su sha, su koma can cikin tafukan nan su ci haki, amma shan ruwan nan na gishiri bala'i ne ga dabba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da kasan ɗayan ku na sha makaci ragonsa da shanunsa daga mugun abin kiwo, haka Allah ka sha makaci mumini ga duniya. Ka kamo da ya kwaɓe hannunka ce bari babu alkhairi. Ka ko san baka son a kwaɓe hannunka, kai kan son haka yi. Alhalalu ma halla fil yadi, ko ba haka ba? To sau da Allah yana son ka wani lokaci ka hari abu, Allah ya ce a'a, bari bari ka dai babu ko. Ina fatar an gane. Da haka Mu'az bin Jabal yayi abin da ya samu bashi ya kare a kansa. Kun ga zaman shi kusa ga manzo Allah bai hana aka hukunta shi ba. Gwamnatin musulunci adalci ya ita, duk wanda kake da mutum bai hana in hakkin wani ya rataye gare shi ba a ɗebe shi. Shine aka ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a kawo abin da aka gare shi na dukiya, sai ya sayar. Fi dainin kana alaihi, ya sai da abin da aka gare shi saboda wani bashin da ya karya a kansa, ya raba mun ba. Idan ana iya sai da irin kayan Mu'azu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mukarrabin sa ne. Don manzon Allah ya taba ce mai ya Mu'azu inni uhibbuka fillahi, ko ba haka ba? Ya Mu'azu, ni ina son ka don Allah, ai cikin al'amarin Allah ina son ka. Ya ce ya Mu'azu la ta da anna ba'da kulli salatin, ba'da dubura kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya ce ina son ka cikin al'amarin Allah, don haka daga yau kakka bari bayan kowace sallah ta farilla kakka bar zikiroran ga. Waɗanne zikirora? Ya ce mai kace Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Saboda soyayya ya koya mai waɗannan kalmomi. Don haka masoyin manzo Allah ne, amma da an ka kama haƙoƙan mutane sun karya a kansa, bai hana yayi mai hukunci ya sai da dukiyar shi ya raba mu mabasanta. Kun ga wannan ya nuna ana son musulmi ya zama adili, kada ya yi la'akari da wani an nau wani abba nau ba. In aka yi wannan an koma ma rayuwar jahiliya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyaye rayuwar mu ta musulunci. Sai hadisi na gaba, an ka ce ya ka ce wannan hadisi rawahu Daral Qutni, Daral Qutni ya rawaito shi, wa sahahul Hakim, kuma Hakim ya ce gurin shi hadisi ingantacce ne. Wa karajahu Abu Dawud mursalan, Abu Dawud Sulaiman bin Ash'ab mai sunan ya rawaito shi yana mursalin hadisi, wa rajiha kuma aka rinjayar da cewa mursali ne, riwaya ta bi zuwa ga manzon Allah, an irsali kenan. Hadisi mu na uku aka ce wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, an samu daga Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki yarda da su shi da Umar din shi. Kala ya ce uridtu ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud, an gitto da ni ranar yaƙin Uhud cikin sojojin da ake son a hita da su yaƙin Uhud, ranar yaƙin Uhud shekara ta biyu, farkon shekara ta uku, shekara ta biyu ga hijira, farkon shekara ta uku. Ya ce wa ana Ibnu arba'a asharata sanatan, ina ɗan shekara 14. Falam yujizni, manzo Allah bai zartar da ni zama soja ba, yana ganin bai isa ba. Yana yaro na mai himma mai gwagwarmaya, ganin cewa komai aka yi na addini yayi gaba gaba.
Ya ce wa uridtu alaihi yawmal khandaq, sai shekara ta 5 ga hijira da aka yi yaƙin gazwatu Ahzab. Ya ce ana kuma tsara waɗanda za su fita wajen gari su yi tarbon mayaƙan Makka da suka ɗauko ayarin mutane daban-daban. Ya ce kuma aka sake bijirowa da ni a sani cikin sojoji. Kuma wa ana Ibnu 15 sana, ina ɗan shekara 15, fa ajazani, sai manzo Allah ya zartar da ni zama soja, saboda ya ga na kai shekarun da ake balaga. Alhadisu muttafaqun alaihi, Imamu Bukhari da Imamu Muslim sun haɗu akan wannan hadisin. Ya tabbata daga riwaya Abdullahi dan Umar da ya cirato abin da ya faru gare shi tsakanin shi da ma'aiki. Hadisin misa aka kawo shi a nan babin hajar, saboda gwada muna wannan ana iya sha makaci mutumin da bai balaga ba ga abin da ya kamata ya yi. Jihadi Allah ya ɗora shi ga bayi. To idan mutum bai balaga ba, ana iya sha makace shi daga zuwa jihadi. To nan ma shi ma game da harkar dukiya, idan mutum bai wuce, bai kai shekarun balaga ba, in ba shi ya samu dukiyar shi ta kai nai ba, an kaga hankalinsa ya kai tun kafin ya balaga ya nemo da kansa, to ana sha makace shi ga dukiyar da ya gada ga babansa, ana tsare ta daga barin miƙa shi ita gare shi ya yi tasarrufi da ita. Sai aka kawo shi babin hajar wa taflis, saboda a yi amfani, Imamu abin nan Ibnu Hajar ya kafa hujja da shi akan cewa yaro in bai kai maisan balaga ba, ba a ba shi dukiya ya tasarrufi da ita, saboda hankali ne bai cika ba. Allah ma da kansa ya ce wala tutu sufaha'a.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Gaskiya, wabtalu yatama.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Gaskiya. Haka. Gaskiya.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Gaskiya. Wannan ayoyi suna magana akan babin hajar ne. Waccan tana magana akan wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah, dukiyar ku da kuke tsayar da al'amuran ku da ita, kada ku miƙa ta ga wawaye. Ana hajaru ga safihu, wanda mutumin da yake wagili wagili haka an ga kuma, amma uwaye ne sun rasu sun bar mai dukiya. Za a ce ba a damuwa, a'a, dukiyar ku ce. Za ku yi ƙoƙari ku kare martabar dukiyar, ba za a bari ba. An gane ya girma ya balaga amma wawa ne, ana gani yana zuwa yo shaye shaye. To ulul amri nashi, yan uwansa za su yi abin nan. In ta kai aje ga hukuma saboda a sha makace shi, a tsare dukiyar nan don ta jama'a ce, dukiya ba amfanin mutum guda ba ce. Kai kana iya sana'a da ita, ka ci, ka ƙara mai, ka raba, ka ɗibi haƙƙin ka, ka sa mai wani abu ta ƙaru. Sannan ana iya hidda zakka da ita, miskinai su ƙaru, ko ba haka ba? Don haka ba dukiyar mutum guda, dukiya ba ta mutum guda ba ce. Mutum guda ka dukiya, Ubangiji kadai ya san iyakan masu cin amfani da. Allah ya ce dukiyar ku tashi ta fi wanda ya gada ga uwaye nai ko ga uba nai ko ga wani nashi. Amma Allah ce kar ku ɗauke ta ku miƙa ga waɗanda suke wawaye. Amma ni kuka yi musu, warzuquhum minhu, ku yi ku arzuta su, mana ku ciyar da su, ku yi musu tuha daga wannan dukiyar. Kaka ce a kai ba ruwanka, in kai ka saba ma Allah. Allah madaukakin sarki ya dora muna wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan khafu alaihim falyattaqullaha Ya kulu kawai ka ji tsoro ka in ɗiyanka sun ka samu karar su, kana son a bari ɗiyanka dukiyar su zo su koma talaka, ba ka so. To kai ma wani ɗan uwanka in yana cikin wani yanayi, yana da dukiya amma yana cikin wani yanayi na wauta bai gane ba, ku yi tsaye tsayin da ka ai ko momo ko momo da shi, wallahi ba mu bari ka sai da wuri kaza, ba mu bari ka kai kaza, amma dai da kai karatu, a biya mai karatu, a yi mai tufahi, a yi mai layya, a yi mai komi, a yi mai aure, amma ba za a bar shi da dukiyar ba. Allah ya ce ku ciyar da shi daga ciki. To haka sai Allah ya cira ta ya kai ga shi kuma yaro, don muna magana akan yaranci na yanzu. Shi kuma Allah maɗaukin sarki ya ce abin da wabatalul yatama, ku jarrabi yara marayu waɗanda a ƙarƙashin ku da dukiya. Allah ya ce in anastum minhu, haka ne?
Rushdan. Rushdan.
Eh?
Rushdan.
Rushudan, in kuka hangi hankali, kuka ga alamomin hankali gare su, to fa dafa'u ilaihim amwalan, ku miƙa musu dukiyoyinsu. An fahimci lalle wane ya yi hankali, sai a ɗan ɗibi kuɗi a ce mai wane an shiga 10,000 je ka yi sana'a kati. Misali gwadawa na za a yi, shine a waftalu, ku jarraba. Kuɗi na yana miliyan 7 gare shi ko miliyan 3 ko miliyan 1, sai a ɗibi 10,000 a ce to kai da zaman banza ga haka shi ka kai sana'ar kati. Dubu goma suna sana'ar kati ko ba su yi? Ko ba su kai haka nan ba suna yi ko ba su yi? Sai a gani, a auna a gani. Ba za a ci wai dukiya don ka san wasu za su yi ta in ba kun ji tsoron Allah ba ku kai hankuri ba abin bai don wasu ka dora Hausa in ba ne ai kai kam kai da dukiya za a yi ta zuwa ci ana ingizo muku shi, ana fusatar da shi saboda ya to ya komo muku ya bashi gayu su je su hau kaya. Ina fatar an gane. Don haka za su yi ta shishi tashi. To ku yi hankuri duk da haka nan ku Allah ke kallo da kanku bari dukiyar nan ta lalace, ta amfane ku, ta amfani tarayya, ta amfane shi shi kansa. Shine Allah ya ce ku jarraba, in kuka ga sun yi hankali, kuka ga hankali ya bayyana tabban, to ku miƙa musu wannan dukiyar ta. Sun yi hankali ya bayyana, ka tabbatar da kaga tsaron da ya kai da bidar da ya kai gwagwarmaya ta bida, ka tabbatar da in an bashi dukiya ta ba ta tozarta, to wannan lokacin ku bashi. Amma Allah ya ce fa ashhidu iza dafa'tum ilaihim, amma ku shaidar da mutane, a kira dotti yan uwan uwa ta da sauransu, a kira su a ce to yau wani dai mun ga yayi hankali, 10,000 mun ka bashi yau gashi ya tsare kuɗi na har sun kai 60,000, tabban ya wani ya gwada alama ya yi hankali yana iya tsare dukiya ta, don haka yau muna so mu miƙa mai dukiya. Amma tsakiya haka nan kada ku bari zakka ta canje dukiyar. Kada a bari wata duk shekara duk a hidda zakka, shekara duk a hidda zakka har dukiya. Manzo Allah ya hana, ya ce kada ku yarda ku bari zakka ta canje dukiyar marayu, a ci gaba da tasarrufi da ita, ana jujjuyawa, ana jujjuyawa. Allah ya ce man kana ganiyan falyastafi. Cikin jujjuyawan nan ka sa kasuwanci ne, ana simo ganin ko ana wani abin da zai aka jujjuyawa, ko gehen noma na aka yi, duk abin da aka samu in mawadaci kake, kar ka ɗauki ko ɗari sadaka. Wannan abin da ka yi mai na renon dukiya shi saboda Allah. Amma man kana fakiran, wanda yake talaka shi ko bai da tashi dukiya, yana jujjuya da dukiyar maraye, to faliya akul bil ma'ruf, ya ci da abin da aka sani urfu, abin da irin dukiya kaza wanda ya sani aka samu riba kaza, a tambayi yan kasuwa. Wa in aka yi sana'a nawa nawa na wanda ya yi sana'a da dukiya mai hakke ne, shine bil ma'rufi. A tambayi waɗanda yan kasuwa, don Allah in kuka ba mutum dukiya ya yi sana'a, in kuka samu riba nawa aka rabawa? Sai a ce to gaskiya ga wanda aka yi, sai to ya ɗibi wannan abin da aka sani ma'arufu shari'a hadatan, sai a ɗibi wannan abin a bashi saura, sai a sa mai cikin dukiya. Wannan ina fatar kun ga ya gwada muna ba a sakaci ga dukiyar maraye saboda yana mai rauni. To shi na Abdullahi dan Umar in ya balaga to ana bashi tasarrufi. Shine sai ya kawo shi nan babin hajaru cewa an sha makace shi lokacin da yana yaro, amma da aka gane yayi shekarun balaga sai aka sake mishi rago makka sai ya je wurin yaki. Don haka nan yaro wanda bai balaga ba ba a bari ya je wurin yaki. Yaro wanda bai balaga ba bai hankali ba a bari ya tasarrufi da dukiya, sai an gane hankali ne ya bayyana, yana iya tanadin dukiya ba banna ba, to sannan ne. Don haka nan shi yasa aka kawo wannan hadisi ana. Yace wa fi riwayatin lil Baihaqi, ga wata riwaya ta Baihaqi ya ce falam yujizni, manzo Allah bai zartar da ni, walam yara ni balagtu, bai ga lokacin ina 14 ɗin nan bai ga na balaga ba. Wasu haha Ibnu Khuzaima, kuma Ibnu Khuzaima ya inganta wannan riwaya. An ce ko shekaran nan ta 15 manzo Allah ce ashe Abdullahi kana ya zuwa yaƙi? Ce ai ga wani nan gudan zankalalo an sa shi kuma bai karhi na ba. An ka ce kaga aka yi a gane, ya ce a haɗa muku ko a gani ya manzo Allah. Aka ce ya ɗauki mutumin na ya dashe. Aka ce a'a lalle Abdullahi kana da ƙarfi a ce.
Wannan ya hishi tsawo. Ce ai wari na ga hirar dubu na kuma bai koyi kari na ba, saboda mugun mugun kwaɗan da ya kaso. Ku kalli yadda yaran da ka kwaɗan zuwa jihadi. Yawa aka je an ce ga can ana halbe halbe, gudan mai karɓi bindiga anya. A sai dai mu ce a ga yan sanda. Kuma wanda ya yi mutu a irin wannan da aka yanke hukunci don karon yanki, kariyar yanki ko kariyar addini, ya yi shahada in an yi ittifaki a je a yi wannan abin. To amma kun ga magabatan masu albarka, Allah Allah suka su je wurin jihadi. Wannan shi ya kawo mu yanzu abin ga tasalluɗuwar azzalumai, saboda tsoro ya cika zukatanmu, kowa bai son abin da ya taɓa rayuwa ta da lafiya ta. To amma dai tsaron lafiya baya da illa. Aka ce wa an Adiyatul Qurazi, an samo daga Adiyatul Qurazi, mana ɗaya daga cikin yaran Banu Quraiza waɗanda suka kuɓuta daga kashi shekarar da aka yaƙe su, aka kashe mutanen su wajen mutum 600. To shi Adiya lokaci yana ƙarami. Kala ce uridna ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Quraiza, ta an bijiro da mu da gurin manzon Allah ranar yaƙin da aka yi gazatu Banu Quraiza. Shekara ta nawa? Shekara ta 5. Abin da yasa aka yaƙi Banu Quraiza, mutanen Makka suka gayyato Gadafan da sauran kabilu a taho a manzon Allah da mutanen da suka bashi mafaka Madina kashin kajin buki. Da an ka taho sai an kai shawarwari, aka ce ga sunan tahe. Sai an kai shawarwari, ya za a yi, ya za a yi? Sai Salmanu ya ce akwai wani abin da muka yi Farisa lokacin muna ci a jahiliya, yaƙi yaƙin da aka yi, in muka ji runduna za ta zo wadda babu yi ma, za mu kewaye garinmu da ganuwar da ba su iya shigowa, sai mu yi kankan kam su halba mu halba, mu muna cikin garinmu muna da abinci, har abinci ya kare musu gaji su koma. Sai manzo Allah ya yarda da shawarar nan, sai aka yi da ganuwa babba, kuma duka bai wuce cikin kwana 10 ba. Kai jama'a, mutanen dauri akwai himma. Ya jama'a, ko ba mu yin ganuwa ta kilomita 2 yanzu garin ga wanda doki bai iya ketarewa, ya ba mu aiki ko bai ba mu ba? Wallahi yan mutanen nan haka suka zauna suka yi ginan nan. Za a auna muku zira'i 10, ku mutum kaza, ku gina rami mai zurhi kuma mai faɗin da ba ku iya haihuwa. Ku kalli ƙasar Madina, faƙona na hitan arziki, ba yashi na ba irin Makka na ba wallahi. Don Makka ita gewayen ta yashi, amma Madina gewayen ta dutse da abin ga da faƙanƙani. Amma haka suka yi wannan abin. To shine da aka to aka yi yaƙin nan kwana 25 ana gwabzawa, suka kasa cin nasara, su Abu Sufyan da mabiyansa da gayyar da yayo. To da Banu Quraiza sun ka ga an samu dama da aka gamawa da manzon Allah. Kafiri ko ka gane ku zaune lafiya, rashin samun dama ta. Da suka ga an yi gayya runduna mai yawa, suka babu yadda za a yi manzo Allah ya rinja shi da, sai suka shiga ciki. Kuma an yi alkawari da su, kan ku taɓe mu, kan mu taɓe ku, kan ku tanyi kowa a kanmu. Suka ce an yi alkawari. To da suka ga wannan ayarin, suka ga yanzu kan an ci nasara, bari su shiga cikin wannan runduna. Suka shiga, aka gama yaƙi, Abu Sufyan ya koma da mutane ne, sai dai manzon Allah ya an koma garin Madina, sai mala'ika Jibril ya ce kun aje haka aje ka yake ce to mu ba mu aje ba. Manzon Allah, Allah ya umurce ka zuwa ka yaƙi Banu Qurayza, sun walwale alƙawalin Allah da manzon sa. To kaga shekarar nan ta biya an kai wannan gazatu Bani Qurayza, ina fatar an gane. To da aka je sai aka kewaye su akan sun tada alƙawari. Ga wata ruwaya kashin abin wanga ne aka kashe. Wannan ni ake ce masa habi, sai manzo Allah ya je neman su, sabon manzo Allah suka yi kashi na kuskure. Da suka yi kashi na kuskure, sun aza wata bai tsaya ba, shi wata ya tsaya, sai suka kamo wani ayarin da aka ce su taro, suka kashe mutum guda. To sai aka ce manzo Allah ya sa mutane sun yi yaƙi cikin watanni mai alfarma, sai ya ce a'a, a bari a yi kuskure, za a biya diya. To wannan biyan diya shine aka ce ya zo neman su tanyo. Da ya je neman su tanyo, sai suka ce ta ai alhamdulillah manzo Allah za mu tanya, wallahi bari mu shiga gida mu yi shawara. Sai suka gida, sai suka yanke hukuncin cewa kai wanga makiyin mu na mun jima muna bi wanda muka sa muka halaka shi, ku bari in hau gina daidai da inda yake bayan katanga in je mu mai maredi ya narke shi kowa ya huta. Kun san maredi? Wani kankara da ake rida da ita da wanda aka gurza gujiya, mun dan isko shi ana yi da shi. To ya ce ku bari in hau in je kuma maredi gaba ɗai a yi mai zama guda mu huta. Sai mala'ika Jibril ya faɗa manzo Allah ga abin da mutanen ka suka kulla za su yi maka, yi maza maza ka bar wurin. Sai manzo Allah ya tashi kamar mai zuwa boli, sai ya bar su Abubakar na ya wuce. Sai daga baya ya kuma su ce ai ga abin da ya faru, suka wuce. To ana zuwa Madina aka ce maza a kai musu hari. Wata ruwaya haka nika kuma an ce wannan shine sanadiyya.
Don haka wannan da aka je aka suna sun shirya kayan yaƙi gare su, ganuwa gare su, komi. Sai Allah ya sa an ka kewaye su, ba a zuwa kiwo, ba a zuwa ɗaukar ruwa, ba a zuwa komi, ba a zuwa kasuwanci. Sai da suka ce da Allah sun yarda su, manzo Allah ya saukar da su kan hukuncin Sa'ad bin Mu'az, abokin su na lokacin jahiliya, shugaban Al-Khazraj. Sai suka yarda suka sauka ƙarƙashin hukuncin manzo Allah, ce kun yarda da abin da ya hukunci? Ya ce su kuma lokacin nan cikin yaƙin nan na Gazwatu Ahzabin, aka ce an yi mai kibiya nan ga matsarbaji, ana jinya ta yi kusa ga abin ga cikin masallacin manzo Allah, jini ya face amma an gyara ana jinya ta. Manzo Allah ya ce jinya ta kusa gare shi. To sai ya ce Allah kada ka kashe ni sai ka faranta rai na ga Banu Qurayza saboda sun ha'inci Allah da manzonsa cikin yaƙin gada muka yi na Gazwatu Ahzabin. An gane ko? Aka ce wannan addu'a sai Allah ya karɓe ta. Sai suka ce don Allah a sauke su, kad manzo Allah ya musu hukunci, ya sa Mu'azu ya hukunci. Sai aka tai aka ɗauko shi, ba ya ta aka ɗauko shi da jaki aka taho suna zaune. To shine aka ce yanzu duk da sun yarda kan hukuncin manzo Allah sun yi saranda. Aka ce Sa'ad bin Mu'az ya musu hukunci, ya ce daga nan hannan duk yanzu ni an da iko hukunci. Ya nuna wurin manzo Allah bai kallai ba saboda kunya da girmama. Ya ce daga kowa da kowa nan yarda ni an mai hukunci. Aka ce kai an mai hukunci. Ya ce ya manzo Allah, na yi hukuncin duk wanda ya balaga aika shi lahira a riba ci su da dukiyoyinsu. Ya ce laƙar hakamta bi hukumin lahi min fawqi sab'i samawati. Ya ce wallahi ka yi musu hukuncin da shi na Allah ya yanke musu birbishin samman guda bakwai. Sai an ka yanke hukuncin kashe mutum 600 aka same su, wata ruwaya mutum 700. Duk wanda ya balaga sai a aika shi lahira, wanda a samari dan ƙarami bai da mata da duwaki sai a ribace. To ya ce shi wanga sahabi ya ce a wannan lokaci uridna alan nabi, an gitto da mu kan manzo Allah yawma Quraiza, ta ranar da aka yi gazatu Banu Quraiza. Fakana man ambata kutila, mun ka zama duk wanda aka ga ya cire gashin geme ko gashin hamarta ko gashin mara sai a kashe shi don ya gwada alamun balaga. Wa man lam yumbit, wanda kuma bai cirar da gashi ba, kulliya sabilu, sai a rabu da a sake shi a ce tahiya. Ba a sake shi ya samu dama ya taya ta ba, a'a ya zama riba. Ba wai an sake shi ya taya ta yana, a'a a dai sake shi ba a kashewa. Ina fatar an gane. Ya ce fa kuntu mimman lam yumbit, sai ni kasance cikin waɗanda ba su balaga ba. Fa kulliya sabili, sai aka rabu da ni ba a yanke min hukuncin kisa ba. Rawahul khamsa, mutum biyar suka ruwaito shi, wa sahahu Ibnu Hibbana wal Hakim da Hakim. Wannan hadisi ya gwada mana hukuncin musulunci na kisa ko na haddi baya hawan yaron da bai balaga ba. Ina fatar an gane. Wanda aka sha makace shi da dukiya har sai yayi hankali, haka nan kuma musulunci ba zai kama shi ba. An ce rufi alkalamu an talasatin, ko an ɗauki alkalamin musulunci akan hukunci. In yayi abu ba a cewa yayi zunubi, in yayi wani laifi ba a yanke mai hukunci. Ya ce akan mutum uku. Na farko almajanun hatta ya fika, mahaukacin yayi abu sai dai a kama shi a tsare masu shi su biya ɓarnar da yayi. Sannan wa anin na'imi hatta ya staikiza, haka nan in mutum yana kwana ya mulmula ya kwanta bisa ga wani jariri ya rasu, ba a cewa sai abin saboda baya da hukunci a wannan lokaci. Amma dai da yake haƙƙin yara ta yi ba a cewa a kashe shi akan wannan abin da ya kashe, sai dai a ce a biya diya. Ina fatar an gane, duk da haƙƙin wasu yara ta yi amma babu kisa. Ya ce wa anis sabi hatta ya hata lima, haka na an ɗauki alƙalami akan yaro har sai ya balaga. To wannan lokacin shine waɗannan yara guda biyu, Abdullahi dan Umar da shi Adiyatul Qurazi, aka ce hukunci bai hausu ba saboda wanga zuwa jihadi, wanga kashi, saboda ba su balaga ba. Ya nuna in mutum ya balaga hukuncin musulunci yana iya hawa na, in bai balaga ba hukuncin musulunci ana yi mai rangwame. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Hadisi na gaba, muna da lokaci? Na'am.
Akwai saura.
Eh?
Saura minti 5.
Yayi. Wa an Amr bin Shu'aib, an samo daga Amr dan Shu'aib, an abihi, daga baban shi, an jaddihi, daga kakan shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle ne ma'aiki tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce la yajuzu limra'atin adiyatun illa bi izni zawjiha. Baya halatta ga mace yin kyauta cikin dukiyar ta face da izinin mijinta. Wa fi lafzin, ga wani lafazi, la yajuzu lil imra'ati ko limra'atin Limra'atin amrun, baya halatta ga wata mace wani in zartar da wani al'amari fi maliha, ga dukiyarta, idza malaka zawjuha ismataha, in mijinta ya mallaki igiyar aurenta, har sai da izinin shi. Rawahu Ahmadu wa ashabu sunani illa Tirmidhiya wa sahahahu al-Hakim. Hadisai guda biyu. Na an ka ce baya halatta ta yi kyauta, na an ka ce baya halatta ta yi wani al'amari cikin dukiyarta in mijinta ya mallaki isma aurenta sai da yarda shi. Wannan hadisan guda biyu maluma sun ce mace wadda an wagila, wadda hankalinta bai kawo ba, ita ake nufi. Amma wani hadisi ya zo cewa mace tana da hurriya akan dukiyarta. Don haka nan mace wadda bata da fahimta mai kyau ana sha makace ta da dukiyarta, amma wadda take mai hankali tana da kyakkyawan tasarrufi, to tana iya ta yi kyauta da abu. Manzo Allah bai yi inkari ba da Aisha ta yi sadaka da dabiniya, ko ba haka ba, ko da dabinnai, bai yi inkari ba. Kenan ya nuna mace har da dukiyar miji tana iya yin tasarrufi da ita in ta san abin nan bai damar da shi yin sadaka da cimaka da sauransu, in ta san yarda daga zuciyar shi ko kuma ya yi mata izini. To ka gana in dai har tana iya amfani da dukiyar shi wajen aikin alkhairi, to fa min babi maluha aula. Amma nan maluma suka ce nan ala babi husnul ishira ne an kai shi akan babin kyautata mu'amala. Ba wai a ce a dole ka auri mace shikenan dukiyarta ta zama taka ba, a'a, ba haka aka nuyi ba. An yi wannan umarnin saboda kyakkyawar zamantakewa, a kyautata zamantakewa, a kyautata abin nan, saboda in za ta yi abu ta neme ka, za ka ji daɗi, za ka gane akwai mutunci tsakanin ku. In ka ji an ce kawai ta je ta sai da heginta, ta je kawai ta ce a sai da mata, wannan zuciyarka za ta rage yarda tsakanin ku da cewa dai bata ɗauke ka serious ba. To maluma suka ce akan kyakkyawar fahimta, samun kyakkyawar fahimta, aka ce ba ta yi wannan amru. Hanin da an kai hamru ne, karahiyatu amru na hayu karahiyatin ne wa tanzihin, na karhanci ne da kuma tsaftacewa, ba na taharimi ba ne. In ta yi amfani da dukiyar ta wurin da ya kamata ta yi, to shari'a ba ta zargin ta, ba a cewa ta yi zunubi. Ina fatar an gane. To wannan dai a taƙaice abin da Allah ya kaddari mu karanta kenan cikin wannan darasin mu na yau. Sai jibi Allah ya kai mu na rai sai mu karanta hadisin Qabisatul Muhariq, yana ɗauke da wasu bayanan da ya kamata a ce mun samu ƙarin bayani daga malumman musulunci su Bassam da su Usaimin. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah nan za mu dakata. Abin da mu karanto daidai Allah shi amfane mu da shi, inda aka yi kuskure kuma ba ku kai wani ne, Allah shi ya mini. Abin da muka san kado sanana wata fahimta ko wani alkhairi cikin wannan hadisi, Allah shi amfane mu da shi, ya ba mu ladar saurare. Kuma insha Allah nan za mu ce alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati. Assalamu alaikum wa rahmatullah.